Tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta bankaɗo wata makarantar gwamnati da ake koya wa yara ƙanana maɗigo a jihar Kano.
Sai take ce mata, "Ke, wallahi ki zo nan, Allah zan miki sucking." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa, ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian.
Wasu kalamai da jarumi Daushe ya yi sun ƙara tabbatar da furucin Adam A. Zango na rashin taimako da haɗin kai a masana'antar Kannywood.
Amma zan iya cewa Ibro ya taɓa kwantawa rashin lafiya shekara 1 da wata 7. Naka sai naka ɗin nan. Mu dai da muke yaransa, iya mu kaɗai ne muke kaiwa da kawowa akan abin da ya shafi larurarsa.
Sheikh Daurawa ya bayyana da wasu jami'an gwamnati suka shiga suka fita wajen cire Murja Ibrahim Kunya a gidan yari.
Suka je prison, suka yi prison break, suka fidda ita. Suka yi waɗannan abubuwan da Yawwa, suka fidda ita.
Prison break.
Ana cikin wannan abin Kano ta dame.
Jarumar shirin Daɗin Kowa Kyauta da Laliya ta ce tana tausayin kyawawan 'yan matan da ke shiga Kannywood.
Wallahi in naga 'yan matan nan, malam, har ga Allah bakin ciki nake ji. Yara suka ransu tsala tsala kan da karɓa kamar su suka yi kansu. In kare musu kallo. In ci wannan ya za kula da rayuwar ku a banza a waje.
Naziru Sarkin Waka ya ce maganar gaskiya, mulkin shugaba Tinubu ɗan Najeriya na ji a jikinsa.
Shi mulki da ka sani, akwai wanda kawai kawai albarka ce, akwai wanda kawai in ya zauna da niyyarsa mai kyau kaɗai ta isa ta baku abin da ya kamata.
Manjo Handal Mustapha ya ce duk wanda taɓa ɓangaren mai zai yi wuya ya kyakkyawan ƙarshe, domin ko waɗanda ke riƙe da ɓangaren mai sun fi gwamnati kuɗi.
Harkar mai na Najeriya, in ka taɓa ta sai kai da gaske ka zauna a mulki, saboda wanda suke wurin sun fi gwamnati kuɗi.
Mawaƙi Rarara ya ce Zango na ɓata lokacinsa ne tunanin sai duk wanda ya taimaka ya rama masa.
Ina ganin idan Adamu ya ce wa yana jiran waɗanda ya taimaka sai sun zo sun kare shi ko sai sun masa wani abu, ka gane, to ina ganin gaskiya na ɓata lokacin shi ne.
To jama'a, barkanku da wannan lokaci. Idan yanzu ne farkon haɗuwar mu da ku, za mu so alaƙar mu da ku ta ɗore idan hali ya samu. Bari mu fara da wani bidiyo da tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta yi, wanda ya bayyana yadda ta bankaɗo wata makarantar gwamnati a Kano da ake koya wa ƙananan yara maɗigo a jihar. Inda ta bayyana yadda ta fara gudanar da bincikenta kan wata ƙaramar yarinya marainiya.
Wallahi wallahi na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗin tana cewa ita ɗaya yari wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, "Ke, wallahi ki zo nan, Allah zan miki sucking." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke, zo nan, me kike faɗi? Me ina kika san wannan magana? A ina kika jiyo shi?" Kawai sai aka sa ta a gaba, aka mata, aka danna video, aka mata recording. Sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa, ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, a government hospital, government hospital, a government school ne wannan abin yake faruwa, a government school, government school. Na san makarantar. Ya mai girma gwamnan Kano, zan iya kai Commissioner of Education makarantar, a je a zo na a yi bincike, a yi tuhuma, a ga abin da ya dace, abin da ya kamata a yi.
To sai dai tuni gwamnatin jihar Kano ta hannun hukumar Hizba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Daurawa ta gudanar da bincike domin gano shin gaskiya ne ko ƙarya.
Da aka sai na sa a nemo ta. Aka nemo ta, ta zo, muka ce ta ba mu bayani akan wannan makaranta. Muka kirawo kwamishina na education. Aka je aka kirawo shugaban Subaib da headmaster wannan makaranta. Da aka muka sa muka yi dabarar mu, muka sa ta a mota, muka je da mota mai bakin gilas. Aka fito da assembly, yarinya tana mota, ana cewa ta nuna yaran da ake abin nan. Aka nuna yara kusan guda shida ko bakwai. Da aka su ma yaran aka ɗauke su aka kai su asibiti don a ƙara bincike su ma likita ya tabbatar babu wani abu da ya gani tare da su. Aka tattara rahoton, muka sake kiranta ga wannan. To labari da aka bayar watakila ya faru, amma ba da yadda sigar labarin ta zo ba.
Jarumi Rabi'u Daushe ya yi bayanin filla-filla kan yadda ake taimakekeniya a Kannywood, inda har ma ya yi waiwaye kan yadda ta kasance A lokacin da suka yi jinyar marigayi Rabilu Musa Ibro, inda kalamansa suka yi daidai da kalaman Adam A. Zango na cewa a masarautar ana samun ƙarancin taimakon juna.
Idan misali akwai mutumin da za a tare wa faɗa a Kannywood a shekarun baya ko kafin mutuwarsa, to ni a tunanina Ibro ne. Duba da gudunmawar da ya bayar akan abin da ya shafi al'ada da kuma wato ita kanta wato harshen Hausa. Amma zan iya cewa Ibro ya taɓa kwantawa rashin lafiya shekara 1 da wata 7. Naka sai naka ɗin nan. Mu dai da muke yaransa iya mu kaɗai ne muke kaiwa da kawowa akan abin da ya shafi larurarsa. Lokacin da Ibro zai rasu, zan iya tunawa ranar Talatar da Ibro zai rasu, muna asibitin Annur. Aƙalla akwai 'yan fim sama da mutum 10 da na kira su, sun sani za su ji wannan firar. Sama da mutum 10 da na kira su na gaya musu ga Ibro a asibiti bai da lafiya. Daga wanda ya ce min zan duba na gani, sai wanda ya ce min ina aiki bari mu gani ko za mu gama, sai wanda ya ce min zuwa yaushe za a sallame ku. Babu wani mutum ɗaya da ya tashi ya ɗauko ƙafa ya zo ya duba shi. Duba da waye Ibro a cikin masana'antar. Hasali ma mutanen da suke cikin gwamnatin wannan lokaci su suka yi ta zuwa suna duba shi.
Babban kwamandan hukumar Hisba a jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayyana yadda wasu jami'an gwamnati da ba sa ƙaunar Hisba suka shiga suka fita, aka ba da belin Murja Ibrahim Kunya daga gidan yari.
Su waɗannan da ba sa son Hizba, wanda kuma a cikin kowace gwamnati ana samun su, sai suka ɗebi waɗannan bidiyo suka ajiye. Lokacin gwamna yana ta harkar shari'a, bai hankalinsa bai ma zo kan abin da ake ciki ba, sai suka aji. Sai da muka operation ɗin kama Murja, a gane, aka kai ta kotu, suka je prison, suka yi prison break, suka fidda ita, suka yi waɗannan abubuwan da suka Yawwa, suka fidda ita.
Prison break.
To a lokacin kuma shi dai Allah ya hakan za ta faru, da kamata ya sai ya kira ni, Malam Daurawa, kaza kaza yana faruwa Hizba, ka gani, sai in je in masa bayani, ko ya ce SSG je ka zauna da malam, ko chief of staff je ka zauna da malam, ko deputy gwamna
A tattauna dai da malam.
je ka zauna da malam a ji me ya faru, me yake faruwa a Hizba, tunda ni ne wakilinsa, ni ya naɗa a Hizba, ni ya kamata in akwai gyara a Hizba ni ya kamata ne.
Kai tsaye kai ya kamata.
Yawwa, sai a neme ni a ce to malam, kaji a kaza yana faruwa a Hizba, sai in ce to, sai in je in tattaro report, sai in duba, eh lalle an samu wannan kurakurai, kuma insha Allah za mu gyara ko.
Naziru Sarkin Waka ya ci gaba da bayyana irin yadda mulkin Tinubu ke ci gaba da galabaitar da 'yan Najeriya tun bayan da ya tallata kasuwarsa a baya aka ƙi saye a zaɓen da ya gabata, wanda a yanzu ya ce 'yan Najeriya ido ya daina fata kuma ai jiki magayi.
Shinkafa kaɗai ka ɗora percentage ɗin da ya ɗora tun daga mulkin Obasanjo har na Buharin har na Goodluck, kai na Musa Umar Musa Yar'Adua, Allah ya ji kansa, na Goodluck har na zuwa Buharin, ba ta ɗora wannan kuɗin ba. Me ya jawo wannan? Abin da muka yi wa mutane gudu ba sa ganewa. Shi mulki da ka sani, akwai wanda kawai albarka ce, akwai wanda kawai in ya zauna da niyyarsa mai kyau kaɗai ta isa ta baku abin da ya kamata.
Jarumar shirin Daɗin Kowa Kyauta da Laliya ta ce tana tausayin kyawawan 'yan matan da ke shiga Kannywood, inda kuma ta ƙara da cewa rainin hankali ne ɗan fim wai ya ce yana gyaran tarbiyya ko yin wa'azi.
Wallahi in na ga 'yan matan nan malam, har ga Allah baƙin ciki nake ji. Yara su ransu tsala tsala ɗan jakar kamar su suka yi kansu. In kare musu kallo. In ci wannan ya za kula da rayuwa a banza a waje ta To kina ji.
Lalata rayuwa kuma. Shigowa fim lalata rayuwa ce?
To a 'yan mata ba?
Aha ba.
Allah ya kamata su tafi su yi aure. Da malaman sunna da ɗariƙa. Da 'yan Tijjaniya suna Allah ya ce annabi ya ce za su hadisi, ba wai sai kai ɗan fim da rainin hankalin za ka yi wa'azan taruwa ne. Kaga fa na sa hular gashi na ta jan baki da fauda, to sun ce na watar wata ji wa'azin nawa.
Wai kuna wai koyar da tarbiyya. Haka suka ce. Wai kuna wai gyara tarbiyya, in ji wasu daga ciki.
Ka san me faru? Ka san muna da wata al'ada da idan mutum ya faɗi kaza kai ma sai ka a to akan me? Ni ba na wa'azantarwa, nishaɗantarwa nake, a kalle ni ai dariya a ji daɗi, shikenan ina wasa, shi ma wasan gashi nan.
Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce bai kamata ba Adam A. Zango ya fito fili ya bayyana buƙatarsa na wai duk wanda ya taimaka a baya sai ya kare shi, domin kuwa wannan halin Adam ne na mantuwa da kuma yin butulci.
Idan dai za a iya tunawa, Adam A. Zango ya zargi yadda wasu 'yan Kannywood suka kasa iya kare martabarsa duk da irin taimakon da ya musu a baya. Adam A. Zango ya ambato Dauda Kahutu Rarara cikin jerin mutanen da ya taimaka a baya, amma yanzu sun butulce masa.
Ina ganin idan Adamu ya ce wa yana jiran waɗanda ya taimaka sai sun zo sun kare shi ko sai sun masa wani abu, ka gane, to ina ganin gaskiya na ɓata lokacin shi ne.
Manjo Hanzal Mustapha ya ce duk wanda taɓa ɓangaren mai zai yi wuya ya kyakkyawan ƙarshe, domin ko waɗanda ke riƙe da ɓangaren mai sun fi gwamnati kuɗi.
Harkar mai na Najeriya, in ka taɓa ta sai kai da gaske ka zauna a mulki, saboda wanda suke wurin sun fi gwamnati kuɗi, sun kuma fi gwamnati son kare kuɗin aljihunsu, kuma za su iya yi wa gwamnati zangon ƙasar da in baka da ƙarfi za a cire gwamnati. To sai ka bi abin da basira da hikima da sanin me ake yi da sanin me ya gurɓatan da kuma alaƙa da waɗansu ƙasashen duniya da kamfaninnika na duniya wanda za ka iya haɗa kai da su na sanin me ake ciki don ka daƙile a hankali a hankali har a zo Allah ya sa ka gane kuma ƙasa ta amfana da shi.
To da wannan ne dai muke ban kwana da ku, wai sai wani jiko kar ya zubar da garin kura.